إنا جعلنا ما على الأرض زينة لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا. أم حسب.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum sir.
Yawa Ibrahim, abin da nake so da kai da Allah, duka waɗanda suke da buƙatar gani na, kaɗan ba su uzuri saboda ina ganin aƙalla uzurin na zai ɗauke ni kamar kimanin awa ɗaya.
An gama.
Duk wanda ya zo kawai a ce su yi haƙuri su jira ni. In na kammala ba sai ka kira ni a waya ba, zan kira ka da kaina sai a ba su dama sai su shigo.
To ranka ya daɗe, an gama.
To, assalamu alaikum.
الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا.
Salamu alaikum. Ibrahim, yaya aiki?
Alhamdulillah.
Ina mai gidan naka? Tun ɗazu ina kan hanyar tahowa nake ta kiran shi a waya bai ɗauka ba.
Eh, yana ciki, amma ya ce mun duk wanda ya zo ya jira shi nan da bayan awa ɗaya, in ya gama uzuri zai kira sai ka shigo.
Ban gane ba. Yana tare da wani ne a ciki?
Babu kowa, shi kaɗai ne a ciki.
A'a, to bai sanar maka da zuwa na ba?
Ya ce mun akwai ɗan uzurin da zai yi, in ya kammala zai sanar da ni.
Amma ai ya san ina da muhimmiyar maganar da zan tattauna da shi a dangane da business ɗinmu na shinkafa, kuma muna da baƙin mutane da suka zo mana daga Lagos.
أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر.
Assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum sir.
Ibrahim, akwai wanda yake jira na ne?
Akwai, ranka ya daɗe. Alhaji Abdullahi ne yake nan tun ɗazu.
Ya salam. Na manta da Allah ce ne shigo.
Ta. Yawwa yallaɓai. Ya ce za ka iya shiga, ya kammala.
وتواصوا بالحق.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhaji Ahmad, yanzu tsakani da Allah, ka fa san da zuwa na ofis ɗin nan naka. Kuma ka san muna da muhimmiyar maganar da za mu tattauna dangane da zuwan su Alhaji Marwan ɗin nan daga Lagos. Amma na zo wai Ibrahim Masinja yana faɗa min cewar ka yi locking kanka a ofis wai sai nan da awa ɗaya, awa ɗayan nan gaba ɗaya a gaban shi ne ta ina zara ido kamar matsirin tsire.
Ka yi haƙuri Alhaji Abdullahi. Lokacin ɗaukan darasi na ne yayi a karatu, shi yasa na gaya wa shi sakatare duk wanda ya zo ya jira ni bayan awa ɗaya. Dalili ne yasa haka, ba wai da gayya ba. Gaskiya.
A'a, Alhaji Ahmad, ban gane ɗaukar darasin karatu ba. To wani karatu ne za a ɗauka mutum shi shi kaɗai a zaune a cikin ofis ɗin shi ba kuma tare da malami a gaban shi ba? Kuma gani ne dai kai kaɗai ne a zaune a cikin ofis ɗin nan. Kuma abu ne wanda na sani ka sani. Shi karatu ana zuwa makaranta ne ko a je gaban malami a durƙusa a kwankwaɗa. Wannan kuma ba abu ne wanda zai yiwu tsakanin ni da kai a matakin da muke kai yanzu ba.
Ai saboda rashin lokacin ne.
Ya sanya yanzu zamani ya zo da su kansu malaman da suke zuwa har inda kake su baka ilimi.
To ai ni kuma kai kaɗai na gani a zaune a cikin ofis ɗin, ni dai ban ga wani malami ba, Alhaji Ahmad.
To ai kamar yadda ka faɗa cewa lokaci yanzu ba zai ba mu dama ba daga ni har kai. Yanzu maganar aje makaranta ko a ɗauko malami, kaga wani abu ne da ba za a iya jurewa ba, ba za a ɗore ba. Amma yanzu ta hanyar yanar gizon nan babu irin karatun da ba za ka yi ba. Wato wata makaranta ce mai koyar da dukkanin darussa akan fannonin addinin musulunci na rajista da su, wato Alfauzan Online Islamiyya School. A nan nake ɗaukan karatu a irin waɗannan lokuta da kuma duk lokacin da nake da dama a kuma cikin ofis ɗin nan. Kaga abokina, a duk inda ka tsaya a ɓangaren abin da ya shafi karatun addini, tattaunawa kawai za ka yi da hukumar wannan makaranta ta Alfauzan Islamiyya. Daga nan za su ɗora maka daga inda ka tsaya. Kai ba fa iya harkar shinkafa kaɗai za mu taƙaita ba.
To amma Alhaji Ahmad, ai tun farkon rayuwarmu da ni da kai muke bi majalasi majalasi domin ɗaukar karatu. Me yasa a wannan karan ba kai min bayanin babban wannan lamarin ba sai da ka tabbatar da kayi nisa kai a ciki, ni kuma lokaci ya ƙure?
Babu wani lokaci da ya ƙure. Ai ita Alfauzan Islamiyya, ai daga jin sunan ma me aka ce da kai? Online school. Ai kana da dama, dan haka baka makara ba, kuma lokaci baya ƙurewa. Ai duk lokacin da ka tashi runtumo kawai ka je ka yi rajista akan dukkan darasin da kake son ɗorawa. Ai wanda ma baka fara ba kana da dama yi. To ko ni da kake gani, ai ban fi sati 2 da fara ɗaukan darasin ba. Kaga duba nan. Waɗannan su ne darussan da makarantar take koyarwa. Farawa daga Alƙur'ani mai girma, hadisi, tauhidi, fiƙihu, ka gani? Har zuwa kan koyon shi kansa harshen wanda ya ƙunshi Larabci da Turanci. Ga kuma ɓangaren koyon haɗa harufan Larabci, wato huruful ija'iyya. Ga kuma ɓangaren koyon addu'o'i da ma tarjamar Alƙur'ani tun daga Fatiha fa har zuwa Nasi. Ka gani?
Hai, hai. To Alhaji Ahmad, amma shi wannan karatun sai da kwamfuta ake fara ɗaukar shi karatun kama ga kuma shiga dima kai tsaye cikin system ɗin Islamiyyar kai tsaye kenan?
Ai duk wata ainihin na'ura da zaka iya shiga yanar gizo-gizo da ita, to zaka iya amfani da ita ka shiga makarantar Alfauzan Online Islamic School. Zaka iya shiga.
A'a, Alhaji Ahmad, ai yanzu Bahaushe ya ce ƙarshen cika cika duk wani ɓoye-ɓoyenka a ofis da zilla-zilla ka, to na gano. Ni ma garzaya zan yi kai tsaye in je in shiga wannan Alfauzan Online Islamiyya. Ni ma a ci gaba da yi da ni, in ci gaba da kulle kaina kamar ka.
A to ai ba kai kaɗai ba, in ba cin zali za ka yi ba, har uwar gida ma, tunda kai ɗin na san ka ba mai son mata ka tarka fita waje ba.
Haka da dama. Ai yanzu abu ɗaya za ka yi min, sai ka nuna min yadda ake shiga kuma a yi rijista. Tunda na san ka daɗe a ce kuma mutum na dai na san yadda kake da kan wataƙila ma sun maka monita yanzu. Ai nuna min kawai.
Ai ba ni zan nuna maka ba. Ai makarantar ko zaka tuntuɓa, ga lambobin su nan dara dara, ka shiga kawai tuntuɓe su yanzu nan, sha yanzu magani yanzu.
Amma na gode abokina. Ai zan ma bari ina komawa gida sai in tuntuɓe su ne ma. Dan tare da ni da Firdaus za mu yi registration na shiga Alfauzan Online Islamiyya ɗin nan. Insha Allah.
Ai ba Firdausin ka kaɗai ba, ita ma Khadija wurga ta zan yi ta shiga Alfauzan, saboda ba ta da aiki kullum sai da na dannan waya game dai, bayan kuma ga ta da juna biyu haka kurin ta je a ta nausan mun ɗaya yana daga ciki. Ai ba za a dakata ta al'amuran duniya ba. In ka dakata abubuwan da suke cikin duniya ne, za ka zo ka cika account ɗinka ne na duniya kuma ka je ka tarar da lahira wayan ka, ko ba haka ka so ba, ko ba haka ba?
Subhanallah.
Ba a durfafa addini yadda ya kamata ha kurin bayan ba haka ka zo ba. Kaga ya batun bakin mu ne su Dr. Marwan Jega, ya kuka yi da su, kun yi waya?
Yawwa.